To, yi magana akan wani abu da ake kira search, wato bincike a gidan mutum ko a jikin mutum ko kuma wani abu da kake amfani da shi. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ku tsaya ku saurara har zuwa ƙarshe. Menene search, kuma ya ake yin search, kuma wa yake da daman ya ba da warrant na a yi searching mutum ko a yi searching gidan mutum? To, searching ya kasu, search, police search ya kasu kashi daban-daban. Akwai search da ake kiransa wadda za a yi searching jikin mutum da ake zargin yana ɗauke da wani abu, ko kuma search na wani mallakin abu kamar mota ko wani mashin ko wani abu makamancin haka ko jaka, ko kuma search of premises, shine kamar gida ko masallaci ko wani wurare dai da yake building ne. To, ta yaya ake irin wannan, kuma su wane ne suke da power su irin wannan search ɗin? To, da farko akwai wani abu da ake kira search of persons, shine wato yayin da aka ga mutum ana tunanin ya ɓoye wani abu ko wani abun sata ko wani abu makamancin haka ko ƙwaya ko wani abu. To, polisa suna da right, suna da dama, power da za su searching ɗinka, su caje ka, wato su duba ka shin ko wani abu yana jikinka, kuma ba tare da sun nemi wani warrant na sai sun searching ɗinka ba. In suna bakin aiki suna da power da za su yi caje ka su duba in kana ɗauke da wani abu wanda yake zai zama abu ne na laifi. Kamar misali hukumar NDLEA za su iya searching jikin mutum saboda su duba ko yana ɗauke da wani ƙwaya ko wani abu makamancin haka. So wannan ba su buƙatar wani abu da ba su buƙatar wani warrant na search kamun su yi search na mutum. Sai abu na biyu, search of a thing, shine kamar mota. Za su iya tsare mota su yi bincike a cikin ta, duk masu wannan hukuma da suke da wannan haƙƙi. Police yana da damar ya tsare mai mota ya je bincike ya duba, domin musamman ana zargin akwai wani abu da yake ɗauke da shi ko kuma wani satan abu da aka yi. To, police yana da dama, kai ka ce za ka hana shi in ya zo, yana da power, ko NDLEA ko duk wani dai jami'in tsaro da yake da wannan aiki zai iya zuwa ya bincike ka, ya binciki motar ka ko ya binciki wani abun hawan ka ko mashin ko wani jaka da kake ɗauke da shi, domin ya tabbatar da cewa ba abu ne da aka sata ba ko kuma babu wani abun sata ko abun laifi a ciki. Wannan suna da dama, kuma shi ma ba buƙatar warrant. Sai na uku shine search of premises. Premises ba za a bai ba a searching ɗinsa sai da warrant, sai dai a wasu lokuta daban. Amma bari mu fara magana akan warrant. Shi warrant na search akwai shi ma wani da authority ne, wato power ne ake bawa shi wanda zai zo ya search ɗin a rubuce cewa an baka dama ka shiga gidan wani ka yi searching ko kai binciken wani abu da ake tunanin ya ɓoye ko wani abu ya sata ko wani abu makamancin haka. So wannan alkali, justice, akwai wasu da ake kira judge ko magistrate ko justice of peace, su suke ba da wannan warrant. Sai kuma police wanda yake da rank na above cadet ASP, su kaɗai ne suke iya ba da warrant na search. So a wannan case, in this case, abin da yake faruwa shine yayin da aka zo za a ba aka ba da warrant, an zo gidanka, za a nuna maka cewa ga warrant, an ba mu damar mu shiga gidanka mai bincike saboda ana zargin akwai wani abu a ciki. Amma akwai lokutan da ba a buƙatar wannan warrant. Yanzu kamar hukumar Civil Defense Corps, Civil Defense Corps su ba su da ba ka hana su wanda ana zargin gidan nan ko wani kayan gwamnati da aka je aka ballo ko aka yi waya aka ɓoye a gidan. To, civil defense suna da power da za su shiga su bincika ba tare da sun nuna maka warrant of arrest ba, inda akwai zargin akwai wani abu a ciki. Haka hukumar NDLEA, haka hukumar customs suna da irin wannan inda akwai wani zargi. Haka su ma police din suna da, in akwai wani zargi da ya bayyana sosai da ake tunanin akwai time ɗin da ba a buƙatar wannan search warrant, amma ba kowane lokaci ba ne, sai in abin ya bayyana kamar misalin da na bayar a baya. So a irin waɗannan lokaci ana buƙata ba a buƙatar warrant of arrest. Sai akwai time ɗin da misali damar da police wanda yake da matsayin cadet ASP sama da zai iya ba da warrant ya takaita ne a gidajen da ake zargin ana ɓoye kayan sata, ko kuma wani ana zargin wuraren ana ɓoye kayan ɓarayi, ko akwai wanda ake suspecting ɗinsa an kidnapping wani ko wani abu makamancin haka. So irin waɗannan zai ba da warrant. In an ko ana suspecting gida an ɓoye wani wanda aka kidnapping ɗinsa ne ko wani abu, nan ma police zai iya shiga ya searching ba tare da warrant ba, saboda dai a tabbatar da abin gudanar da abu a kan lokaci. So wannan a taƙaice shine abin da ake kira da search ko kuma bincike na aikin hukuma da suke yi a domin Wanzar da zaman lafiya da tsaro a ƙasa. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. In kun ji, ku yi like da share, kuma ku yi follow kamar yadda kuka saba, domin wasu ba su ga wannan bidiyo su ƙaru da wannan ilimi da nake bayarwa. Sunana Barista Bashir, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.